Ki rabu da rayuwar Al'amin, ki manta da shi, saboda ƙaddara bata rubuta shi a matsayin mijinki ba.
Na manta. Za mu je anguwa da Umma, kuma na riƙe ki da surutu. Gashi sun shirya suna ta jira na.
Babu damuwa, za mu ƙarasa magana wani lokaci. Bari in tashi mu fita tare da ku gaba ɗaya sai in ce gida.
To, zan tafi anguwa fa yanzu.
To Hajiya, sai kin dawo, a dawo lafiya.
Yawwa. To Allah ya sa.
Hajiya, ki kawo min tsaraba.
To ba damuwa, za ki samu insha Allah.
To, salamu alaikum.
Amin alaikum salamu.
Hajiya.
Na'am.
Ya yi sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ka shigo?
Hajiya, na wuni.
Lafiya kalau?
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya aiki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla.
Na ce Hajiya, fita zaki ne?
Wallahi ina sauri ne, ina son je gidan kawunka ne.
To, ni kuma da na zo ne mu yi magana, Hajiya.
Ba abin da zai hana ni fita yanzu. Ina fatan kuɗin nan da nace ka ciro na sadaki ka fito ka ciro shi.
Eh, na ciro kuɗin. Dama magana da za mu yi akan magana auren ne.
Ai ba abin da zai hana wannan auren idan ba a ɗaura shi ba, sai dai in Allah ne bai yi ba.
Hajiya, sai kin dawo.
She na dawo.
Hai.
Yaya, haƙuri za ka yi.
Yasmin, wai yanzu a ce ni za a yi wa auren dole sai ka ce mace.
Yaya, haƙuri za ka yi. Ka san Umma in ta kafe akan abu babu wanda ya isa ya hana ta. Haƙuri za ka yi. Haka za ka haƙura ka yi mata biyayya. Ka san yadda Allah tana cikin biyayyan iyaye, yayi dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Ka gani ma ba san auren nan nake yi ba. Amma babu yanda za mu yi, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Kawai sai dai mu yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. A bisa al'ada, akan kawo wa amarya leda mai cike da kayan alatu. Sai dai kash, ni tuntuni na ba da tawa ledar. Kuma wadda na ba wa wannan ledar na riga na mallaka mata rayuwata gaba ɗaya. To amma yaya zan yi? Ƙaddara ta riga fata. Tunda ita kika biyo? Na sani.
Ko da yake an koya min tarbiyyar gaida na gaba da ni, da wannan zan yi amfani don ce maka ina kwana. Na san baiwa ka ɗauke ni a gidan nan, shi ya sa kuka je kuka haɗa kitimurmura wajen maye gurbin yayata da ni. To na ji zan yi wannan bautar, amma ka sani ba don ina so ba. Na tsane ka Nasir, na tsane ka.
Allah ya ji kanki Fadila. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa kina aljanna. Allah ya sanyaya makwancinki. Wayyo Allah, na yi rashin mata wadda duk duniya na san ba zan taɓa samun madadinta ba. Mace mai haƙuri, sanin ya kamata, dattaku, sannan kuma ga biyayya. Wayyo, mace mai daraja ba irin su o'o ba. Ko kina tunanin kina da wani abu ne a jikinki da zai iya burge ni wai a matsayinki na 'ya mace? Kin ɗauka kina da wani abu da za ki iya yi ne don ki burge ni? A'a, ko kina tunanin bautar da kike kira tana wani gabana ne? Matsa daga gabana ko in fasa miki baki.
Zo ka ɗauki abinka. Ni ba mai yunwaciya ba ne da zaka dinga kullum zaka dinga ajiye min kuɗin cefane. Ka sani duk abin da yake hannunka bana buƙatar sa, ka ɗauki abinka.
To, sai kuma aka ce miki ni mayunwaci ne da zan iya ɗaukar abin da wannan hannun naki mara daraja ya girka in ci a cikina. Ko ɗaya ba na son duk wani abu da wannan hannun mara albarka zai dafa a cikin gidan nan.
To ai ba dan kai na dafa ba, bari in gaya maka na dafa ne dan in sauke hakkin auren da yake kaina.
Oh, aure ne kin ce? Ashe kin san aure har kika san darajar aure? To ai da kin san darajar aure da ba za ki tambaye ni dalilin da ya sa na ajiye wannan kuɗin cefanen ba.
To in gaya maka daga yau bana buƙatar kuɗinka. Ni in ina buƙatar abu zan siya da kuɗina, don haka ɗauki kuɗinka bana buƙata.
Na ɗauka ire-iren ku kuna bin maza ne har gidajen aurensu saboda kuɗin cefane. Kuma na san dalilin da ya sa kika biyo ni har kika aure ni kenan. Kika zo gidan nan a matsayin matata saboda kuɗin cefane ne. Saboda za ki dinga amfani da kuɗin da nake baki na cefane kina tarawa ko za ki yi arziki. To ki sani, idan za ki dafa abinci a gidan nan su dubu, ni kuma zan ƙi cin abincin da kika dafa su.
Wallahi tallahi na tsane ka, wallahi sai na kashe ka. Matuci kawai azzalimi.
Jidda! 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 Jidda!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba kowa ne a gidan nan?
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaya?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Lafiya lau yaya.
Ke ce a gidan da sassafe haka?
Wallahi kawai yau na tashi na ji na yi missing ɗin ku 2 days kawai na ce bar in zo in gan ku. Ina Anti Jiddan na ganka da flask a hannu.
A, na bata tana bacci, so ban san in dame ta, shi yasa kawai na ce bari in ɗan haɗa tea in sha, kuma ina sauri in je office ne.
A'a, bai kamata ba yaya. Bari kawai in taso ta ta zo ta.
Saboda me ki batta dan Allah?
A'a yaya, da kanka?
Eh mana.
A'a, sai na taso ta ne.
Ha?
Ke ba wani assalamu alaikum. To amin wa alaikum assalam. Dan Allah ke yanzu haka ake tunda fa kuka kawo ni gidan nan kuɗin zuwa ki duba ni baki ba. Wannan wani irin abu ne? Haba ƙawata. Haba dan Allah dan Annabi. Ina jin ki. Ke da Allah manta da wannan magana. Ke aina kika ga cin amarci a nan gurin? Da wannan tsohon ne zan ci amarci da shi? Ke kin ga ya kama da wanda zan ci amarci da shi ne da Allah? Ke ni ba wa'azi nake so, ni fa ba ma shi na kira ki min ba. Ban ce ki min wa'azi ba, ba shi na kira ki min ba. Akwai abin da yasa na kira ki, ina son ganin ki ne ki zo za mu yi magana. To na daina fushin amma dai ni ba dalili. To ya mutumin? Allah sarki bawan Allah. Ni na san yana cikin damuwa wallahi. Wallahi ni ma a cikin damuwan nan nake. To ki gaya masa wallahi ni tashi ce har abada. Ina kewarsa. To sai kin zo. Kai Allah sarki.
Anti Jidda baki gane ni ba ne?
Na gane ki mana. To da na gane ki ni kike so in fara yi miki magana? Ko me yasa an gidanku kun cika rashin kunya ne? Tunda kika shigo ki ko gaishe ni kin yi ko kallo na kin yi? Balantana ki ce min wai wani ban gane ki ba ne, na gane ki mana. Ko me yasa kuka cika rashin kunya ne?
Ki yi haƙuri, na zo na samu kina waya ne. Ina kwana?
Lafiya.
Dama kwana biyu ne kawai ban ji ku ba, na ce bari in zo in gaishe ku in ji ko kuna lafiya, sai na samu yaya da plus zai Sha ruwan zafi, sai na ce ina anti Jidda, ya ce ai kina bacci. Na ce to bari in zo in tashe ki, na san in kin san ni ce za ki tashi.
To ƙarya ya min. Ƙarya yake min. Yanzu ke da kika shigo nan kin ga alaman ina bacci? Waya fa kika ji nake yi. Kin ga alaman bacci nake? Me yasa ku ƴan gidanku kuka cika ƙarya ne? Ku manya yara kowa ƙarya? Haba da Allah, ku dinga faɗin gaskiya mana a zauna lafiya, kowa ya san halin da ake ciki. Amma kullum sai kun yi ƙarya, me amfanin yin ƙaryan kenan?
Haba Jidda, ko kin manta aure aka muku? Kin san aure girma ne da shi da daraja, bai kamata ki dinga ƙaryata mijinki ba.
Naji aure girma ne da daraja. Amma shi yasa a haka na ga ke kin kasa auruwan tukuna, kuna jiran ku samu wani ku cusa masa, dan gama ku ƴan gidanku akwai cusa sosai, kun iya cusa wa mutum abin da ba zai iya ba.
Ke dakata Jidda, ya ishe ki haka tunda na zo kike jefa na da munanan kalamai. Munanan kalamai uku kika faɗa akan 'yan gidanmu, kuma ke in baki zama shaida ba bai kamata ki dinga faɗan irin wannan maganganun akan mu ba. Allah ya ji ƙarya yake da rahama, ita daga ita sai ke kika san halin 'yan gidanmu, ya kamata ki zama mai ba da shaida akan 'yan gidanmu.
Haba. Ke, wai ko ni ne na hana ki auren ne? Ni ba ni na karzo ma ba, ba fa ni na hana ki samarin da za su aure ki ba. Wallahi ba ni na hana ki ba. Ni ba ni na hana ki aure ba, za ki zo ki huce a kaina, ki zo har gidana ki ce za ki huce a kaina. Dan me ku ƙarya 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 ƙarya? Ku faɗi gaskiya mana ku huta. Haba da Allah, wannan wani irin masifa ne, ba yara ba manya.
Yaya! Yaya!
Menene kuma? Gani.
Dama irin zaman da kuke yi da wannan mara tarbiyyan kenan? Dama irin abin da take maka kenan yaya?
To, me kuma ya faru?
Ni ba za ka ji komai daga bakina ba, amma a matsayina na ƙanwanka uwa ɗaya uba ɗaya yaya, zan baka shawara ka rabu da ita, in ba haka ba wallahi sai ta kashe ka. Kashe ka za ta yi wannan yarinyar, kuma wallahi sai na gaya wa Umma. Yanzu sai na je na gaya mata.
Na ce ki gaya min me kika ce mata?
Ita da kake da ikon ka tambaye ta abin da na mata ba ta faɗa maka ba, sai ni da ka san baka da iko da ni za ka tambaye ni?
To shikenan. Tunda ta kai haka bara in shaida miki wani abu guda ɗaya. Ko karen gidanku ne yanzu idan ya shigo gidan nan na daina mutunta shi.
Wannan ne gida? A nan gidan yake? To ai duk gidan da babu farin ciki sunansa kango a gurina. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan, sai ki tattara tsummo karenki ki bar gidan mana.
Ai da za ka sake ni da yafi, dan ni buƙatar ma da nake kenan ka sake ni ka bani takardata.
Saki kike so? In kika kwantar da hankalinki sati guda ba za ki sake yi a cikin gidan nan ba.
To ka sake ni yanzu mana. He ka sake ni yanzu, nan ne zan gane cewa kai cikakke ne. Ka sake ni yanzu.
Rayuwar mutane shiru. To bara in gaya miki akwai abin da nake so na cimma, kuma idan na cimma shi tabbas takardaki kamar ruwan sanyi.
To ka sake ni yanzu mana. Ka sake ni yanzu mana. Lalle ne sai ka cimma abin naka, sai ka sake ni yanzu tunda ba dole ba ne.
Rayuwar mutane shiru.
Hajiya, ni shawaran da zan bayar kawai ina ga a raba auren yaya Nasir da Jidda.
Ina ruwanki da auren su da zaki ce a raba auren su?
Hajiya, wahala yake sha. Ko da na je gidan fa Lipton da kanshi na samu yake dafawa.
Kika sani ko yana taya ta ne? Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yana taya matarsa aiki.
Amma Hajiya ba irin na yaya Nasir ba, kin ga cin mutuncin da ta yi min har kusan tashi zagi na fa ta yi.
To kina son ki shiga tsakanin su, ba dole ta zage ki ba? Gidan Alhaji ba su da mummunan tarbiyyar da za su kasance cewa za su zagi kanwan miji ko kuma wani dangi daban. Suna da kyakkyawan tarbiyya.
Amma Hajiya da
Amma me? Kul da an yi me? Ba abin da ya dame ki da harkar su.
To shikenan, ba damuwa.
To bari in gaya maka. Wallahi dole sai ka sake ni. An gaya maka ni baiwar ka ne da zaka wulaƙanta ni, ƴan uwanka su zo gidanka su wulaƙanta ni. To bari in gaya maka, san ka nake aka gaya maka na aure ka, to wallahi dole sai ka sake ni.
Sai kuma aka ce da ke ni binki nake saboda ina son ki. Duk duniya babu wadda na ɗauka baƙar jaga irin ki.
To ka sake ni mana.
Shi yafi komai sauƙi.
To ai abin da nake To ka sake ni.
Ki tsaya ki gani akan hanyar ake yi. Ai an ɗauko hanyar. An ɗauko hanyar.
To sake ni yanzu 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 nan zaka sake ni. Ka sake ni kawai.
To ni ma abin da nake jira kenan miki.
To dole ne sai na zauna da kai. Na ce bana.
Salamu alaikum. Da Allah dakata malama. Ya kike saba wa Allah da manzansa, kike kuma saba wa iyayenki, sannan kike saba wa mijinki?
To bari ki ji in faɗa miki, Nasir ba zai taɓa son ki ba, kuma ko ma da sakin ki kika tafi, sunan ki ya koma bazawara.
Ke bari in gaya miki, tun da na zo gidan nan ba abin da ya haɗa ni da Nasir.
Ke kika san wannan, amma mu da muke gefe ai bamu sani ba. Kun shiga ɗaki kun kullo, kuma haka shari'a ta tanadar. Saboda haka ki koma ki je ki nazari, ki daina saba ma Allah akan wannan shashasha.
Sha sha sha? Al'amin ɗin ne sha sha sha?
An faɗa shashasha, saka rai ma. Kina nan kina saba wa Allah akan sa, yana can yana more rayuwarsa tare da matan da suka fi ki.
Ina, Al'amin ba zai taɓa min haka ba, saboda na san ni kaɗai yake jira, ina fita daga gidan nan za mu yi aure da shi.
To wai ma ni Jidda, menene tabbacin ki akan idan Nasir ya sake ki wancan shashashan zai aure ki?
Zuwairiya, ba za ki gane ba, Nasir baya ƙaunata.
Ta yaya za a iya so ki bayan Jiddar da muka sani da yanzu ba ita bace? Jiddar da muka sani da yar gayu ce, yanzu kalli jikinki. Jiddar da muka sani da mai tsafta ce, yanzu kalli gidanki. Sannan Jiddar da muka sani da mai tarbiyya ce, yanzu kin zo kina sa'in sa da miji. A haka zai so ki Jidda? Tsoron ki yake ji? To in za ki gyara ki gyara, idan kuma ba za ki gyara ba rayuwarki ce, ni kin ga tafiyata.
Wallahi na fi ƙarfinki. Na fi ƙarfinki Jidda. Allah ba zai taɓa baki iko ki samu nasara a kaina ba. Kin zo ki kashe ni ne? Jidda, da kin ma yi haƙuri zuwa safiya zan sallame ki gaba ɗaya daga gidan.
Ya Nasir, kai haƙuri, wallahi ban zo gurin nan da niyyar cutar da kai ba. Kai ma sanin kanka ne a irin tarbiyyar gidanmu, ko ɓera ba za mu iya kashewa ba.
A tarbiyyar gidan naku ne kike yi min abin da kika ga dama a cikin gidan nan? Kin ga, gaya min me ya kawo ki gurina yanzu?
Ya Nasir, bai dace da kai ba.
Me bai dace da ni ba?
Kwanciya a irin wannan gurin a matsayinka na wanda kake da mata.
Kin shirya karɓata ne a matsayina na mijinki na sunna? Ko kuma wata kitimurmurar kika je kika shiryo min?
Dama can saɓanin fahimta ne. Amma yanzu na yi alƙawari zan karɓe ka a matsayin miji.
To na gode Jidda. Yanzu me kike so a yi?
Yanzu so nake ka tashi mu shiga ciki, ka je ka yi wanka. Don ka san yau kai sabon ango ne ko?
To shikenan. Tashi ki je ɗaki zan biyo ki.
To yallaɓai, ranka shi daɗe. Amma gaskiya Nasir, a bayan fa na cuci kaina. Dama haka ka iya soyayya, sai ka ci wani sharokan.
To ai laifinki ne. Kin ƙi ki bani dama. Kika dinga azabtar da ni kina wahalar da ni. Na sha wuya wallahi a hannunki. Amma yanzu komai ya zama tarihi ko?
Gaskiya ne. Wai ya Nasir, wai lokacin da muka samu rashin jituwa da kai, me ya fi azabtar da kai ne? Ni ka san me ya fi azabtar da ni? Kana da kake a nan gurin kullum zan ganka a kwance kai kaɗai baka tare da kusa da ni ka kwana.
Ina kwana akan sunduki. Kai kai kai. A'a, ni kuwa kin san me ya faɗa min hankali? Wato akwai wata rana da na zo mun gama rigima da ke. Kawai sai na shiga ɗaki sai na zo na tarar da ke kina kwalliya a bakin madubi. Wow baby, you look so dashing. Kawai ban san lokacin da na ci aka zuciyata ta dinga "Mm-mm, kai fa namiji ne fa." Wallahi kawai sai dai basar na ce kai. Amma you know what? You look awesome ne. Kai.
Allah.
Menene kuma?
Allah ya Nasir, kwana biyu ne sai na jin zazzaɓi kuma yanzu kamar amai nake ji.
Kin gama cin abinci mu tafi asibiti to.
Ya isa.
A'a.
Sauƙi.
Ai Nasir.
Dakta.
To sai dai in ce congratulations.
To.
Kana ta ɗaga hankali cewar madan ba lafiya, madan lafiya ba lafiya. To sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya. Because ga result ɗin ya nuna mana cewa tana ɗauke da juna biyu.
To alhamdulillah. Kai, na gode sosai likita.
Alhamdulillah, an nan da wata 2, lokacin cikin ya kai wata 4 kenan insha Allah, za ta dawo domin yin awo. Abin da nake so ku kiyaye shine banda aikin wahala, sannan kada ku barta ta ɗauki abu mai nauyi domin cikin jariri ne. Kuma tun da dama 'yar lele ce, sai a ci gaba da tarairayarta.
Likita, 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 likita.
Uwa, Hajiya. To Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Godiya nake likita.
Sai mun yi magana.
Insha Allah.
Na gode.
Na gode.
Thank you very Masha Allah.
Ni ke godiya. To congratulations. To namiji ne ko mace?
Mace fa za a samu. A kake faɗin haka dan Allah ya.
Me yake miki? To, babe, alhamdulillah. Kin ga yanzu abin nema ya samu. Lallai na tabbatar da cewar yanzu babu wata rigima, zaman lafiya ya riga ya gama wanzuwa a cikin gidanmu. Kawai abin da zai faru yanzu, mu je in ajiye ki a gidanku, in kika shiga kawai ki ba wasu umma wannan labarin abin alkhairi.
A'a ya Nasir, wallahi ni baran je ba. Kunya ma nake ji, yaushe zan je in ce musu wai ni ina da ciki kenan?
Haba babe, to ai at least aure muka yi. Ai ba wani abu ba ne, kuma su ya kamata a ce sun fara sani. Kuma wannan shi zai ƙara nuna musu cewa lalle an daina wannan rigimar a cikin gidan nan. Kuma lalle zaman lafiya ya yi ƙarfi tunda har an samu rabo.
Ya Nasir, idan har ka matsa da ciwon sai mun je gidan nan, Allah kuka zan yi. Kuma kaga likita da ya ce ka dinga lallaɓa ni ko? Ko kana son wani abu ya samu bebin ka ne?
A kin ga ya haƙuri. To shikenan shikenan shikenan, bari bari bari, ba damuwa. Yanzu bara in zarce kawai in kai ki gidan mijinki. In ya so daga nan gurin mu ɗan yi wasa da dariyanmu, kuma ma duk ma abin da ma dai ake ɓoyewa, kin san dai asiri zai zo ya toni ko sai an sani dai ko? Eh?
To ko kai fa, to ai ka bari mana, ai su iyaye ne, dole za su sani in lokacin su sani ai ko?
A kinga dala ɗan daina dariya sosai kar da yaran nan.
Aw, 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 kana so ka ce min har ka fi son ɗanka da ni kenan yanzu?
A ai san naki ne ya janyo ina son abin da ke cikin cikinki. Eh? Ni baki san har hanjinki nake so ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Fadila.
Abbana.
Fadila, dama kina raye?
Ba mutu ba mamana.
Alhamdulillah. Ba komai wallahi. Wai ni yau wace rana ne?
Lahadi.
Lahadi, Sunday. To kin san me?
Tunda mun je mun dawo, kuma dai yau dai ranar hutu ce ko? Don haka gaskiya na gaji. Bacci zan yi, kuma baccin kin san abin da ake kira mental rest? To shi zan yi yau. Zan baje in yi bacci, baccin da har sai kin gaji da kanki kin zo kin ce tashi ya isa haka.
Ai ko baka isa ba, dan yau zama za ka yi a cikin gidan nan kai ta mana hira, ba maganan bacci.
Ke da wa zan yi wa hira?
Au, baka san mun karu a cikin gidan ba ne?
Ke da wa?
Ni da bebinka mana.
Kai kai kai.
Baba ne yake kira.
Abba ne. Assalamu alaikum. Abba, ina wuni? To Abba. To ga mu nan zuwa. Eh, yanzu za mu zo insha Allah. Na gode Abba.
Lafiya kuwa?
To amma me yasa baki dawo gida ba, Fadila? Me yasa baki dawo gida ba tunda baki mutu?
Hankalinki. Sa'in da kika samu sauƙi zan mai da ke gidanku. Kin ji ko?
Me zai hana mu tafi yau?
A'a, kar ki garaje. Idan kika samu sauƙi, ƙarfin jikinki ya samu, sai mai da ke gida. Kin ji ko? Ayan auna arziki, ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙara samun ƙarfin jikinki sai a kai ki gida.
Suka tambaye ni zan gane 'yan uwana da garinmu, na ce musu zan gane. Tukunna shi ne suka bani muka taho tare da shi.
Au, shi wanda ya riƙe ki tare da shi kuka zo?
Tare muke da shi, yana waje.
To.
Mama na, ban ga Nasir ba. Ko baya zuwa ya duba ku ne?
Bari in zo in gan shi tukuna, shi mutumin da kuka zo tare da shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Nasir, mijina. Nasir, Nasir, ka gani ko? Kaga inda na zamo ko? Nasir, na sha wahala sosai. Na sha wahala. Na rasa ya zan yi. Na yi kewanka sosai. Nasir. Nasir?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban mutu.